فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفاره. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلة وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا, وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد, اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, wanda muka fara a jiya. Yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da darasi na biyu a yau 9 ga watan Ramadan. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da muke karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna karatu a cikin suratul Jumu'a. A jiya mun tsaya kan aya na biyu ko? Insha Allahu ta'ala yau in Allah yadda za mu tashi kan aya na uku, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Zalika.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها
Na'am.
كمثل الحمار يحمل أسفاره.
Na'am.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki yake cewa wa akharina minhum. Bayan ajiya mun ji bayani da Allah madaukakin sarki yayi akan mutanen da Allah madaukakin sarki ya turo musu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Larabawa ne waɗanda suka kasance ba sa iya rubutu da karatu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, yadda wannan annabi Allah madaukakin sarki ya turo masa, ya turo musu a cikin su annabin da yake gane me suke faɗa, kuma muka ji yanayinsu, yanayin yadda Allah madaukakin sarki ya ba da mu'jizan farko wa wannan annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa akharina minhum. Wannan wawu din wawul ataf ne. Allah ya ce wa akharina minhum, akwai wasu wa'anda ba su ba daga cikin su wanda lamma yalhaqu bihim, ai su sun kasance lam yakunu fi zamanihim, ba sa lokaci guda da su, ba sa zamani guda da su, amma wasayaji'una ba'dahum, za su zo bayan su. Su waye kenan? Mu ne. Mu ma Muna da, in mun yi imani, muna da irin falalan da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye musu. Saboda haka waɗanda za su biyo bayan nan, Allah ya haɗa dangantakansu da waɗanda suke na farko, saboda idan sun yi imani irin imanin da mutanen farkon suka yi, to suna samun ladan da ya fi nasu ma. Saboda haka ya ce wa akharina minhum, akwai wasu waɗanda ba su ba. Ai shine Imam al-Qurtubi ke cewa wa akharina minhum huwa atfun ala al-ummiyyin. Yace wannan ayan tana gwada haɗuwa ne akan al'umma al'ummiya waɗanda ba sa iya rubutu da karatun nan. Ai ba'asa fil ummiyina, yadda Allah ya turo a cikin al'umman ummiyin, wa ba'asa fi akharina minhum. To haka kuma Allah madaukakin sarki ya tura mai nusantar wannan, ya nusantar a cikin al'umman da ba ummiyan bace ita daga baya. Wa yajuzu an yakuna mansuban bil atfi, ya ce wannan ya halatta ya zama mansuban bil ataf. Allah ya ce ƙarƙashin wannan Imam Al-Qurtubi ya ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab, ay yu'allimuhum wa yu'allimu akharina min al-mu'minin. Annabin yana koya musu yadda ajiya muka ji, yana ilmantar da su, yana tsarkake su daga cuta da datti na kafirci. To haka kuma yake tsarkake waɗanda suka biyo bayan su. Mu kenan. Muna iya samun falala mai girman gaske, wanda in mun yi aiki za mu samu daraja mai girman gaske wanda zai iya fin na Larabawa. Saboda shi musulunci ba ruwansa da maganan kai Balarabe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan cewa ku saurara, fala fadla li ajamiyyin wala arabi, babu bambanci tsakanin Balarabe da bakin fata, illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah. Kuma sannan manzo Allah ya gargaɗi akan cewa hadisin da Imam Ahmad ya rawaito yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hazihi al-umma, ba wanda zai ji ɗaya daga cikin ku a cikin wannan al'umman, yahudiyyun wala nasrani, ba yahude ne ko ba nasare, walam yu'min bima ji'tu bihi, bai yi imani da abin da na zo da shi ba. Manzo Allah ya ce illa kana min ashabin nar, face sai wannan mutumin ya kasance daga cikin mutane yan wuta. Saboda haka kenan imani na amfani ne ma wanda yayi, dangantaka ba ta iya amfanar da kai, imani ne yake maka amfani. Shi yasa Allah ya faɗa yawma yunfakhu fi suri fala ansaba bainahum wala hum yatasaalun. Yawma yunfakhu
يوم ينفخ في الصور فلا أنصاب بينكم فلا أنصاب بينهم ولا يتساءلون.
Na'am. Allah ya ce wala hum yatasaalun. Yawma yunfakhu fi sur, a ranan da Allah zai sa a busa ƙaho na farko, to a wannan rana fala ansaba bainahum, babu wata dangantaka da za ta maka amfani. A yawma izin, a wannan ranan, fala ansaba bainahum, a wannan ranan babu mene, ba wata dangantaka da za ta maka amfani, wala hum yatasaalun, kuma kai ma ba za ka yi tambaya akan ta ba. Saboda haka dangantakan ba ta amfani, aiki ne zai tseratar da kai. Ina fata an gane. To wannan shine wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, wayanda suka biyo bayan su, su ma za su haɗe da su wajen daraja. Qala rajulun, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da shi da Imam Muslim daga Abu Hurairah, ya ce kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce mun kasance muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz nazalat alaihi suratul jumu'a, a lokacin sai suratul jumu'a ta sauka, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Falamma qara'a, sai ya ce lokacin da manzon Allah ya karanta wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, qala rajulun, sai wani mutum ya ce man haula ya rasulullah, suwaye wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim ɗin nan, suwaye su? Lokacin da ya tambayi annabi, falam yuraji'uhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta sa'alahu marratan aw marratayn aw thalathan. Manzo Allah bai bashi amsa ba har sai da ya tambaya so ɗaya, ya sake cewa manhum ya rasulullah, wai suwaye wa'annan ya manzon Allah? Manzo Allah bai ba da amsa ba. Ya sake cewa manhum ya rasulullah, suwaye ya manzon Allah? Manzon Allah bai ba da amsa ba. Ya sake cewa manhum ya rasulullah, suwaye ne ya manzon Allah? So nawa? Sau uku. Kala, sai manzon Allah ya ce wa fina Salmanul Farisi. A lokacin wanda ya tambayin ya ce muna zaune a wajen, Akwai Salman al-Farisi na zaune. Qala, ya ce shi mai ba da labarin ya ce, fa wada'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala Salman al-Farisi summa qala, sai manzon Allah ya daura hannunsa akan Salman al-Farisi sai ya ce, law kana al-imanu inda thuraya lana lahu rijalun min haula. Yace da imani ta kai nisan tauraron saraya, ya ce da wayannan bayin Allah sai sun neme ta, mutanen Farisiya sun je sun yi imani da ita. Yana nufin wane? Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Salman al-Farisi shine mutumin da ake kafafa da mene? Da kabila, amma shi ya ce anabunul Islami mali abi siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Ko tambayar sa ake yi, an tambaye kai ce ana min kabilati Qais, ana min kabilati Tamim, ana min kabilati kaza. Ana tambayar Salman ya ce anabunul Islami mali abi siwahu, ya ce ni babana musulunci ne, bani da wani baban da ya wuce musulunci.
Allah.
Kaji bayin Allah malam. Yace idan izaftakharu bi Qaisin aw Tamimin, idan suna alfahari da su yan Qais ne ko yan Tamim, to ni dan musulunci ne. Wani na gwada fadalan Imam wato wane kenan? Salman al-Farisi radiyallahu an. A wata ruwayan ta daban ya ce law kana ad-dinu inda thuraya la dhahaba bihi rajulun min Faris. Manzo Allah ya ce da imani ta kai nisan tauraron saraya, ya ce wallahi da manzon da an samu mutane daga garin Faris sun bi shi, irin su Salman al-Farisi sun je sun yi imani. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Annabi ya fassara shi da su ne mutanen da suke ba Larabawa ba a gefe, su ne mutanen Faris da kuma ire-iren mu gaba ɗaya duka mun shiga ciki. Mun zo mun samu imanin, mun samu kaulin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma kai imani da shi. Saboda haka mu muka fi burgewa wajen imani. Baya yi ba abin da ke sa al'umma ta samu ci gaba sai mene? Sai lokacin da ta tsaya akan addinin ta, ba wai ta tara al'adu da tarkace a cikin addinin ba. So dole ne a yi watsi da bid'o'i, dole ne a tabbata akan sunna, dole a yi haƙuri wajen jin saƙonni. Zama ya ce inna fi aslabi ummati rijalan wa nisa'an, ya ce lalle a tsatson al'ummata akwai wasu mazaje da mataye, sai ce yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, da su shiga aljanna ba tare da mene? Da hisabi ba. Summa tala, sai annabi ya karanta wannan wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Su ne mutanen da yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab, da su shiga aljanna babu hisabi, babu wato ainihin iqabi. Wannan yana gwada falala, kuma abin da yafi shine mu yi imani. Inna akramakum indallahi atqakum. Duk wanda ya ji tsoron Allah to shine Allah madaukakin sarki yake so. Duk wanda baya jin tsoron Allah kuma to babu shakka akwai ƙalubale kenan a gaban sa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Sai malam ya ci gaba da cewa ce zalika fadlullahi. Malam ya ce wannan shine falalan Allah. Falalan Allah yu'tihi man yasha. Allah yana bayarwa ne ma wanda ya so. Ha? Wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abucin falala ne wadda take mai girman gaske. Ibn Abbas yana faɗa yake cewa ai haisu ala haqal ajama bi quraishin wakila. Allah yayi wannan falalan ne domin ya haɗawa Quraishawa da baƙaƙe waɗanda ba Larabawa ba, Quraishawa da Larabawa waɗanda ba Quraishawa da Turawa waɗanda ba Larabawa ba. Ba wani wanda ya fi wani sai da me? Sai da imani. Saboda ka falalan da Allah ke bayarwa yutihi man yasha, Allah na bayarwa ma wanda ya so. Abdullahi ibn Abbas ya ce shine hada mene? Qurayshawa a matsayin su na dangin Annabi, a matsayin su na ƴan uwan Annabi, amma ba su fi kuma waɗanda suke Farisawa da baƙaƙen fata falala ba. Duk ɗaya ake. Imani ne kawai zai tantance. Ina fata an gane ai. Sai ya ce ya'ani al-Islam. Yace ana nufin wannan falalan shine musulunci. Fadlullahi yutihi man yasha'u. Musulunci shine falala wanda Allah yana bayarwa ne ma wanda yake so. So ka samu kanka a matsayin musulmi malam falala ne mai girman gaske. Wallahi ba za ka gane Allah ya ma ni'ima ba sai ka dubi rayuwan waɗanda ba musulmai ba ne a wasu lokuta. Rayuwa ne ana tafiya ba a san ina aka dusa ba. A ci kare a ci alade. Ba a san yadda za a yi a tsarkake kai daga janaba ba. Akwai damuwa a cikin wannan.
Amma musulunci ya zo, shi yasa Umar bin Khattab wani bai Yahudi ya ce masa, kai amma kun ji daɗi wallahi ku. Yace laqad allamakum nabiyyukum hatta al-khira'a kulli shay. Yace annabinku ya koya muku komi, har ya gama da tsakar gida, bai bar bayan gida ba ma sai da ya koya muku. To dan me za a samu dan bidiya a wannan al'umma? Akan me? Akan me za ka zama dan bid'a? A dalilin me? Kai da aka shiga tsakar gidanka, aka je kasuwanka, musulunci ya bi ka wajen aikinka, ya dawo ya shiga bayan gidanka, ta yaya za a yi? Ta yaya za a yi ka zama dan bid'a? Ya rage ne kawai ka tashi kai karatu. Tashi kai karatu kawai. Ina ba ta an gane, ka san Allah, ka san yadda za ka yi ka bauta wa Allah. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka bautan Allah ake yi bisa ilimi. Falala ne mai girma Allah madaukakin sarki ya maka mene? Ya maka baiwa da musulunci. Wasu malaman tafsiri suka ce, wakila an ce ya'ani alwahyi wan nubuwa, zalika fadlullahi yutihi man yasha, shine wahayi da annabta. Wasu suka ce a innahu almalu yunfiqu fi ta'a. Suka ce a ai dukiya ne da ake ciyar da ita wajen biyayya wa Allah, ita ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Shi yasa manzo Allah ya ce ni'mal rajul, ni'mal malu salih lirrajul salih. Ma dalla da dukiya a hannun mutumin kirki. Ka san idan mutum ya kasance Allah ya bashi dukiya amma ba na ƙwarai ba ne, to zaka tausaya masa. Nan ne zaka ji an zo tim ɗin ƙwallo na anguwansu suna neman contribution, sai ya cire miliyan 1 ya bayar. Amma janareton masallacinsu zai ci 10,000, yana ganin ya masa nauyi ya cire ya biya. Haka ne, abin dole masa nauyi. Saboda me? Saboda dukiya ce a hannun mutumin banza. Shine matsalar. So baya sanin yadda ya kamata ya gudanar da ita. So amma idan mutumin kirki ya samu dukiya, to ya sai da yake sarrafa al'amuransa. Ya ce to ana nufin menene? Dukiya ta ƙwarai wacce take a hannun mutumin kirki. Imamu Muslim ƙarƙashin wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha ya ce a'a, abin da ake nufi hadisi ne wanda Abu Huraira ya rawaito daga bakin Annabi, wanda talakawa suka kawo ƙaran masu kuɗi. Imamu Muslim ya rawaito hadisin, yake cewa anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Talakawa ne cikin muhajirun suka kawo ƙaran masu kuɗi gaban Annabi. Faƙalu suka ce zahaba ahlud dusuri bid darajati ula wan na'imil muqim. Suka ce masu kuɗi fa ya manzon Allah sun tafi wallahi da mene? Da ladan nan da kuma ni'ima mai ni'ima tsayayyiya wanda ake samun aljanna da akanta. Yanzu mai kuɗi yayi niyan in yayi niyan ya gina kansa ta hanyar samun aljanna cikin sauƙi, manzo Allah faɗa ya ce dukkanin wanda ya ciyar da mai azumi Allah zai bashi ladan mai azumi. Ba fa cewa kai duk wanda ya ba da ruwan kunu da sirki ba. Ji ruwan kunu, ruwan kunu, ruwan kunu ne ce da mai azumi? Ha, ai ka faɗa wa kanka gaskiya malam, cewa kai a ciyar da mai azumi, ka je ka ebo ruwan kunu da sirki ka zo ka girki a ƙofar masallaci, da an yi magana su ce suna ciyar da masu azumi. A ina? A ina kake ci da mai azumin? Cewa kai wanda ya ciyar da mai azumi, alal aƙalli kuɗin ruwan kunun nan da zai ci 3,000 malam, cire naira 3,000 ka haɗa ledodi 200 a cikin 3,000, so nawa ne?
15.
15 dai malam, ba 30 ba. Ka ware mutum 15. Leda ne za ka sai kankana na 50 a sa a ciki, lemu na naira 50 ko guda ɗaya ne a jefa, dabinon 50 a watsa a ciki, 150 ya tafi. To sai a nemi kunun zaƙin na naira 50 ko zoɓo a jefa a ciki, ko a haɗa kunun a sa shi a kofi na naira 50 a ɗaure a leda, ka kashe wa leda ɗaya naira 200.
Dan Allah, duk wanda ya zauna ya sha ruwa da wannan, ya sha ko bai sha ba? Wancan shan kai da ake yi wa Allah da wannan ruwan zakin da kake gani shi zai baka aljannan, kana bata wa kanka lokaci ne. Ruwan kunu zalla, kunun zaki zalla, bai fa kai ka samu aljanna da shi ba, bai fa kai ka samu ladan mai azumi da shi ba. Maganan gaskiya kenan, dan kana da shi. Rainin wayo ne kawai irin na mutanenmu. Yawa, saboda haka a gyara, ka ɗauki abin da ya fi aulawiyya. Ɗauki abin da ya fi aulawiyya. Ni ba na ɗaukan ruwan zaki a matsayin ci da mai azumi ne. Kayan fitsari ne, kayan fitsarin kwance ne na yara. Ka zo masallacin ka gani suwaye suke sha a mafi yawa. Wayanda ba sa azumin ne suka fi sha. Wanda ba su kai azumin ba, yara masu damin iyayensu da fitsarin kwance su suke shanye shi a gaban masallaci. Haka za ka zo ka ga ladan an gidan da sallah ya fito da fanteka kawai ya ebe shi ya kwarar. Allah kai mu gobe kuma a miƙa wa ɗanka ya mayar gida. Gobe ma ka fito da shi, an sha rabi a watsar a tura ma gida. Ba lissafi a cikin wannan malam. Ni na kasa gane mu wasu irin mutane ne wallahi malam. Duk abin da muka sallah ba zai ba da ladan mai azumi ba. A gyara kawai. So idan mai kuɗi yayi niyan ya sama wa kansa hanyar tafiya gidan aljanna ne samar. Da sa a duba masa marayu a anguwa, sai ya je ya sa a masa set ɗin kaya guda 100, da ɗan shekara 10, da ɗan shekara 2, da ɗan shekara 8, kaza kaza. Kamar misali ka sa kayan ɗan shekara 5 guda 10 ko guda 15, kayan ɗan shekara 10 guda 20, kayan ɗan kaza ka sa a ɗinɗinka. Kana da dukiyar da zaka iya, sai ka zo anguwa kaza ka ce a nema maka marayu kaza masu shekara kaza, ga kayan mutum 10. Ka tsallaka can ma kai da kanka, saboda malaman yau da dama ba sa tsoron Allah. Barin gaya ma gaskiya, in ka ba da kuɗin ci za su yi. Shine ai shi ne rigima ta da su wani abu ba. Ba sa tsoron Allah, su sun ɗauka wai taimakon su shine taimakon addini. Kai je kai da kanka. Sabon annabi masu dukiya da kansu suke kawo, ba aike suke yi ba. Yawa, ya an samu miyagun malamai marasa tsoron Allah sun tuba tumbi a gaba, su dai ba su su ci, shine kawai. To ka je ka nema a unguwanni, ka sa an ka haɗa kayan, ka tura fiyan ka je dinga duba maka, tura anguwa kaza, masallaci kaza, ka ba wa yara biyar a raba musu. Ka fiyan ka ya tsaya a kira yaran a ba su a gabansa, dan munafukai ne mutane yanzu. Ka sa wakili, kuma wakilin ka bashi guziri. Anguwa kaza ka je, ga kuɗin mota na tafiya da dawa, ga kuɗin mashin. Ware anguwanni biyar masalan a cikin gari, ga naira 10,000, ka je ka karɓa kayan. Duk inda ka je, duk inda ka je ka tsaya a kira marayun a ba su, kada limamai da ladanai su raba wa 'ya'yansu. Shine kuma in an bayar ka yi min bidiyo kai ma an gani ka tsaya ka yi aikin. Shi da abin da masu kuɗi ya kamata su yi malam. Malam fa dole fa sai fa mun yi gyara ne malam. Dole sai an yi gyara a wannan tafiya. Dan ana taɓata sunan musulunci da sunan maula. Malamai sun zamo ‘yan kwaram, ba sa tsoron Allah da damansu. Illa man rahima rabbi. So wannan shine mu abin da muke kira a gyara. Lokaci ne na gyara, ya kamata a yi gyara. Masu kuɗi su tsaya su yi abin da ya kamata, su nemi aljanna da dukiyarsu. Lokacin da malamai suka gurɓace, to ku canja tsari. Ku yi abin da ya kamata. Saƙon in ka bayar ka tabbatar ya isa. In kayan abinci ne ka saya, ka zo anguwanni ka sayi kayan abinci na mutum 100. Kana da dukiya yanzu, kana iya ware naira miliyan 1 ko miliyan 2, sai ka sayi kayan abinci na miliyan 100. Kayan abinci na mutum 100 kai. Ka sayi kayan abincin nan, kowane mutum ɗaya masalan ka kashe masa naira 10,000 ko 7,000. Sai ka sa 3,000 na cefa ne akai, kaga 10,000 ya cika. Sai ka zo masal da kanka, ka ɗauko fiyan ka ya ɗauko ka a mota. Bayan sallan asuba wani masallacin anguwa, ko bayan azahar ko la'asar, sai ka zo ka. Ana yin sallah a anguwan sai ka tsaya. Ka zo ka yi magana wa liman, ya biyo ta baya a bashi kasansa ya tsaya a gefe.
Sai ware mun mutum 15 a masallacin nan, zan ba su kaza, wanda suka cancanta. Saboda rashin tsoron Allah yayi yawa, ana iya ba wa limaman su karɓi nasu, an ba shi na mutum 10, shida ya shiga cikin gidansa, huɗu ya raba anguwa. Shi ne matsalar da muke fama da shi. Wai dan Allah wannan abun bai faruwa ne? Shin mutane ba su san wannan abun ba ne? To me ne yanzu, me laifi ne na faɗa akan a gyara? Ha, a gyara kawai. Malamai sun lalace, ba sa son gaskiya. Shi ne kawai maganar mu kenan, a gyara, a daina zalunci, a daina ci da addini. Shi ne kawai. To in kai wannan, kai a nan anguwan ka raba wa mutum 20 ko 15, sai ka tsallaka ka ware lokacinka, nema wa kanka aljanna kake yi. Sahabban annabin aka ce ana neman dukiya ba aike suke yi ba, sai ka ji an ce maka ga Usman ya taho da dukiyarsa, ga Usman ya zo da dukiyarsa, ba aika yake yi ba. Kaji yawa, shi yake zuwa da kansa. Kai yanzu ka sa wani malami a gaba yana ta ci da addini, yana ta ci da guminka, kana ci da kato bayi da sana'a, kana ganin ci da addini kake yi. To wallahi sai abincin ku ya kare, ulama utumbuna, in Allah ya yarda. Wallahi kowa ya tashi ya je nemi sana'a. Umar ulama utumbuna masu hali irin na ulama utumbuna a masallaci sanda yake shiga da shi ya kada su. Masu halin maula ba sanda, malam kana zaune kawai sai dai ka ji sanda a kanka, ce tashi ka fita, yawa tafi ka je ka nemi naka. Ce saboda me? Saboda sama ba ta ruwan zinariya. Don Allah ya yarda abincin ku sai ya kare a jikin ci da addini. Kowa ya je nemi sana'an yi. Yawa, idan wannan matsalan ba a magance ta ba, wallahi sai sun bata addinin musulunci malam. Yawa, shine sai tafiya ta tafi, an zo an lawwasa addinin ya koma tsakanin maula da bara. Sai an samu wasu ma za su zo nan gaba su zo suna ganin cewa baran ma addini ne, wani kaso ne ma na addinin musulunci. Yanzu wallahi malam, na rantse maka da Allah, akwai wata jiha daga cikin jihohi ta nan da na taba zuwa. Ka san idan Ramadana ya zo masu kuɗi ne ake tura musu leta akan su kawo kuɗi, wai za a ciyar da za a abin nan ɗin malamai, za a ɗauki nauyin malamai. Leta fa ake tura maka, sai ka biya dole. Kaji a jikin letan akwai nawa za ka bayar, sai ka ce shi ya nema maka. Ha, su Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, duk wanda ya tashi zai yi tafiya, zai tafi wa'azi, guzurinsa yake yi. Idan ya zo a hanya aka masa wani abun, ya ga dama ya karɓan, ya ga dama ya bar musu abunsu. To amma ku yanzu wannan abun maula bara, wai ana so a mai da shi shi ma wani ginshiki ne na addini. Da ayi magana ce a taimako ne, a ƙarya ne. Wannan ci da addini ne. Taimako daban, ci da addini daban. Ku faɗa wa mutane gaskiya kawai. Kuma wannan abin in Allah ya da sai mun yaƙe shi a cikin addinin musulunci, wallahi sai kun bashin Allah ya da. Yawa, sha Allahu sai kun daina bata wa addini suna wallahi. Da ku je ku nemi sana'an yi, kai ku je ku nema. Shine kowa ya je nemi abin yi. Saboda irin wannan barnan in ana ganin ta ana shiru, ana shiru, ana shiru, da haka take tafashi. Sai a wayi gari addinin wataran ku zo ku nemi asalin addinin naku ku rasa. Shine an mamaye shi da maula, an cinye shi da ci da addini. Allah ya sawake. Wannan shine shawari na ga masu kuɗi. Masu kuɗin zamanin annabi taimakawa suke da kawunansu. Kai ma ka fita. Fitan da ka yi ka je raba kayan shi ma addini ne. Lada Allah zai baka. Tsallaka nan anguwan ka je ka raba wa mutum 20, ka je can ka raba wa mutum 20, ka gama ka tattara ka koma gida. Allah kai mu kuma baɗi, ko kuma Allah kai mu wani lokaci in riba ya samu. Shikenan ka yi naka. Kuma ka je Saudiya ka ga ya suke yi da daman su. Saudiya ne mai kuɗi zaka ga ya tsaya yayi abinci, ka je ka kaza ne ga ta nan ya shirya ta, duk wanda ya zo wucewa yana mika masa da kansa, da kansa yana ce ga sabillan kaza ne an gama ta an yi komai, yana mika maka gata. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine sai suke cewa zahaba ahlud dusuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Masu kuɗi ba sun tafi da mene? Da wato ainihin lada ga ni'ima wanda yake tabbatacce kuma tare da su. Faqala, sai manzo Allah ya ce wa ma zak?
Yaya aka yi to? Kalu, suka ce, yusalluna kama nusalli, masu kuɗi suna sallah kamar yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke yi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq, suna yi sadaka mu kuma ba mu da kuɗin sadaka, wa ya'tiquna wala na'tiq, suna yanta bayi mu ba ma da kuɗin yanta su. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu, afala uallimukum shay'an tudrikuna man sabaqakum? Manzo Allah ya ce badan koyar da ku abin da idan kuka faɗa za ku riske su da lada ba, tunda ku ba ku da kuɗi. Kalu, suka ce, bala ya Rasulullah, ka gaya mana ya manzon Allah. Yace kai, wa tasbiquna bihi min ba'dikum, sai ku gabaci wa'anda suka zo bayan ku. Wala yakunu ahadun afdalu minkum illa man sana'a misla ma sana'atu. Babu wanda zai samu lada irin naku sai dai idan yayi irin abin da kuka yi. Eh, ka san dama akwai dan kallon hadirin kaji fa tsakanin talakawa fa da masu kuɗi malam tun a baya. Eh, wala haka ne ai. Kalu, suka ce, bala ya Rasulullah, ka gaya mana ya manzo Allah. Kala, sai ya ce to tusabbihuna, ku dinga yawan subhanallah subhanallah subhanallah, wa tukabbiruna, ku dinga yawan kabbara Allahu akbar Allahu akbar, wa tahmidun, ku dinga yawan alhamdulillah alhamdulillah, dubura kulli salatin, a bayan kowace sallah, salasan wa salasina marra, so 33. Qala Abu Salih, Abu Salih ya ce sai muka je muka fara yi, sai aka samu wani talaka kawai ya je faɗa mu wani mai kuɗin. Shikenan faraja fuqara almuhajirin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai talakawan wanda suka yi hijira suka zo wajen annabi suke sanar da shi. Faqalu, suka ce, samiya ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna fa fa'alu mislahu. Ce to an fa samu matsala yanzu, masu kuɗi sun samu labarin subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, gashi suna da kuɗi, gashi kuma suna tasbihin, suna takbirin, suna tahmidin. To yayi kenan? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Manzo Allah ya ce wannan falala ne wanda Allah yake bayarwa ga wanda ya so. Shikenan ku je ku yi, yanzu kan kuma sai mun je lahira Allah ya tantance. An gane?
Na'am.
To wanda ya tabbatar da cewa kenan wannan aya na zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim, ai Allah ya ce wannan falala ne na Allah, yu'tihi man yasha, wanda yake bayarwa ma wanda ya so, wallahu zul fadlil azim, Allah ya kasance ma'abucin falala ne al'azim wanda yake mai girman gaske. Saboda haka lalle wannan aya tana nuni akan cewa falala Allah na bayarwa, kuma falala mafi girma ita ce musulunci. Saboda haka mu yi riko da falalan musulunci, sai Allah madaukakin sarki ya taimake mu akan wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Masalul ladina humilu tawrata. Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Na'am.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Jayyid. Allah madaukakin sarki yake cewa masalul ladina humilu tawrata. Misalin wa'anda Allah madaukakin sarki, misalin wa'anda suka kasance humilu Taurat, suka ɗauki at-taura, abin nufi Allah ya ba su at-taura. Summa lam yahmiluha, sa'annan ba su yi aiki da ita ba. Kamar salli himari. Wallahi kamar misalin jakuna ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar sallil himar, kamar misalin jakuna ne, kamar misalin jaki ne, yahmilu asfara, wanda yake ɗauke da tarin littattafai a bayansa. Allah ya ce bi isa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayati Allah. Allah ya ce cir da misalin mutanen da suke ƙaryata ayan Allah. Wallahu la yahdi alqaumaz zalimin. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke mene? Azzalumai. Wannan aya Imam al-Qurtubi ya ce daraba mathalan lil yahud. Allah ya buga misali ne akan Yahudawa. Alladhina taraku al-amala bit-taura, waɗanda suka bar yin aiki da at-taura. Walam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Humilu Taurat ai kullifu al-amala biha, waɗanda aka kallafa musu, aka ɗaura musu yin aiki da at-tauran, ba su yi aiki da shi ba.
Wannan shine magana Abdullah ibn Abbas. Saboda haka wannan ayan abun tsoro ne matuƙa sosai. Me yasa na ce abun tsoro ne? Abin da yasa na ce wannan ayan tana cikin ayoyi mafi ban tsoro, misalin mutumin da ya kasance ya sani baya aiki da saninsa kamar misalin jaki ne. A nan wajen Allah ya siffanta Yahudawa da misalinsa kamar misalin jakin da aka masa kayan littafi ne a baya. Shi dai jaki ba zai buɗe karanta ba, ba kuma zai fahimci karatun idan ana yi ba, amma kuma shi yake da kwan kayan ko ina za a je. Misalin su kenan. To haka kuma Allah ya buga misali akan malamin da baya aiki da abin da ya karanta, shi kuma Allah ya siffanta shi da kare. Ai nan in ka duba zaka ga akwai wani nau'i na sani tattare da su a cikin nan, sun sani ba su yi aiki da shi ba, sai Allah ya siffanta su da jakuna. Can kuma malamin ne Allah ya ce watul alaihim naba'al ladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Allah ya ce ka karanta musu, ka karanta a gare su labarin mutumin da Allah ya bashi ayoyi daga cikin ayoyinmu. Fansalakha minha, sai ya tubu ya zaru wajen aiki da ayan. Fa atbahu shaytan, sai bi shaytan. Fa kana min algawin, sai ya kasance a cikin karkatattu. Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun so sai mu daga shi da wannan, amma walakinahu akhlada ila al-ardi, Allah ya dawamar da shi ne a cikin ƙasa, wata ba hawawu ya bi son zuciyarsa. Sai Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, misalin sa kamar misalin kare ne. Duk malamin da baya aiki da abin da ya karanta, malamin da baya bin manhajin Ahlus sunna bayan ya karanta ya san ga abin yadda yake, yake musu da abin, misalin sa misalin kare ne. So yau duk abin da za mu gaya ma matsayinka na malami bai kai abin da Allah ya gaya maka ba. Allah cewa kai kare ne in baka yi aiki da abin da ka sani ba. Ka karanta aqidan Ahlus sunna ka ajiye a bayan ka, neman kuɗi a yau ya sa ka canja, kai kare ne. Saboda haka dan an ce muku ulama'u tumbuna, wallahi bai kai misalin da Allah ya gaya muku ba. Allah karnuka ya ce muku. Sai ka ji mutum da jahilci ya fito yana cewa malamai ne bai kamata a gaya musu haka ba. To Allah ya gaya musu ya ce karnuka ne su. An ce maka Bal'ama bin Bahur arne ne? Ba arne ba ne, malami ne. Da ya karkace Allah ya ce shi kare ne. To haka malaman ku in sun ki su yi aiki da sunna karnuka ne su, an faɗa. Kaji? Duk malamin da ya ajiye sunna a bayansa ya kama son zuciyarsa kare ne shi. Ba ni na faɗa ba, Allah ne. In kuma zaka ci gyaran Allah, bismillah. In ka isa, bismillah. Saboda haka malami bai yi da wata kima idan aka wayi gari ya watsar da addini, ya watsar da sunna. Ku zauna ku yi karatun ta nutsuwa kanku. Ba wani malami da Allah ya turo muku shi. Karatu yayi ilimin sa ne, in yayi amfani da ita da ta sa ya masa mene, ya masa jagoranci zuwa gaba. Ba wani malami da darajansa ya kai darajan hadisin wanke kashi. Hadisin wanke kashi dai da annabi ya faɗa, ba malamin da darajansa ya kai wannan. Ka samu akan ka sauƙi. Saboda haka idan malamin ya ɗauki hadisin wanke kashi ya yi jifa da ita, to kashin ya fi shi daraja da kima a wajenmu. Saboda haka sai mu ce shi kare ne. Ina fatan kun gane ai. Idan aka samu malami ya san sunna, ya yi imani da abin da ya karanta haka ne, kuma sannan ya ajiye abin saboda son zuciyarsa da neman duniya, ya zamo ɗan duniya, to sai ya ajiye shi a gefe shi ma, a taka kansa a wuce. Kimar addini ta fi kiman kowa. Malamai sun samu matsayi ne saboda kiman addini. Annabawa sun samu matsayi ne saboda kiman addini. Annabi Musa a lokacin da ya dawo ya samu ɗan uwansa Haruna ya bari an taɓa kiman addini, ya yi masa? Wai ya yi masa? Malamai su fa malaman yau so suke yi su gaya su gwada maka kiman su yafi kiman addinin ma. Saboda haka su taka addinin, su jawo addinin raini, su kara taɓa su, su kuma suna jawo ana taɓa addinin. Da ku da addinin waye kan gaba? Ha? Wannan karatun fa nake so ku dinga ganewa da kyau. Ba wani malami da yake gaba da addini, babu shi.
Yawa, saboda in ya lalace za mu ajiye shi. Wannan kenan. Annabi Musa da ya zo ya samu ɗan uwansa Haruna ya bar mutane sun taɓa kiman addini, sun sauka akan addinin, sun koma wani abu na daban. Ya yi masa? An taɓa addini. Anas bin Malik yake cewa, ya ce na zauna tare da annabi ina masa hidima. Yace annabi tun da nake da shi, na zauna da shi ina masa hidima, bai taɓa ce mun akan abin da ya kamata in yi. Ina gani zai tashi ya ɗauki ƙoƙo ko buta ya ebi ruwa, ni ya kamata in ebo ruwan amma ba zan ɗauka ba, sai in yi shiru in gani yaya. Amma annabi bai taɓa ce mun dan me yasa baka ɗauka ka ebo mun ruwa ba. Yace wani abin zan yi shi ina son ɗan gwada in gaya annabi zai yi magana. Dan gwada ne in gani. Yaranta. Yace sai in yi sakaci da abin, amma annabi bai taɓa ce mun dan me yasa kai sakaci akan kaza ba. Yace bai taɓa yin haka ba. Amma ya ce wallahi idan ka taɓa Allah, in ka kuskura ka taɓa Allah a kusa da annabi yana nan, to ka taɓo danja. A lokacin ne annabi jijiyan wuyansa suke tashi. An taɓa Allah, an taɓa addinin Allah. Ka dubi haƙuri irin na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu mutane ne suka shigo wajensa suka tambaye shi akan addini, ya gaya musu hukunci, suka koma suna neman me yaya za a yi kaza, a nema musu rungwame akan kaza. Fala'anahum wa sabbahum, ya la'ane su, ya tsine musu, ya ce su tashi su fita su bashi waje. Nana Aisha ta ga annabi ransa ya baci. Ta ce ya Rasulullah, mutane ne sun zo suna tambayan ka, kana ta tsine musu. Yace ya Aisha, ce na roki Allah madaukakin sarki, duk wanda ya bata min rai akan addini na la'ane shi, in bai cancanci la'anan ba, Allah ya juya wannan la'anan ta zamo lada ta ya sa masa mizaninsa. Dan na zage shi bai cancanci zagin ba akan addini, Allah ya juya masa abin ya zamo lada. Kenan ashe annabi ya kan la'anci mutum ya ce Allah ya la'ane shi idan ya taɓa addini. Ya kamata ka gane wannan. In ya jawo addini taɓuwan mutunci, ya jawo addini kaskanci da zagi, annabi ya kan la'ane shi. Hadisi ne a Muslim, yana nan ingantacce. Fasabbahum wa la'anahu, ya zage su, ya la'ane su, ya ce su tashi su fita su bashi waje. An taɓa addini. Sadaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an taɓa addini ba zama. Wannan shine annabi. To ku yanzu da ku da ɗalibanku, jijiyan wuyanku yana tashi ne idan an taɓa ku. Lokacin da aka taɓa addini ku ce, a to ai a bar mutane a hankali kowa zai fahimta. Oke, amma kai idan aka zage ka ba a hankali kowa zai gane ba. Na addini ne a kyala addini a ta zagin sa, ku ta ja masa rashin mutunci. Shi wannan ba komi ba ne. So addini bai da kima a wajen ku, sai ku ne kuke da kima. To ku waye ku a cikin shika-shikan musulunci? Ga yamun akwai sunan malami ne a ciki? A wai a arkanul islam akwai ittiba'ul ulama? Akwai? Ha? To waye kai a cikin rukunin musulunci? A arkanul iman akwai ka? Akwai ka? Baka ciki. Baka ciki. So wallahi malami ba yi da wata kima lokacin da ya ajiye sunna, ba shi da ita. Wannan shine karatun da ake bukatan mutane su gane shi. Saboda haka kamata yayi ya zama jijiyan wuyanku, bacin ranku idan an taba addini, an taba sunna, kuka ga mutum ya taka wando ransa ya ɓaci, ba idan mutum ya taba malamin ku ba. Yanzu fa ɗalibai tarbiyyar da aka musu, idan ka taba malamin su suna iya tashi su cire ka a musulunci, amma in sun ga kana aske gemu, kana tare da su, kana taka wando, kana tare da su, ransu baya ɓaci, suna nan tare da kai. Duk ba ga sunan ba, ana gani. Malami ne za a zo a ce professor ne, malami ne za a zo a ce Dakta ne. Idan an zo an masa raddi ko an taba shi kamar an taba lahira, kamar duniya za ta tashi. Kuma shi yana tare, malamin nan yana tare da yan boko waɗanda suke taka wando, bai taba bai musu nasiha kansu dangala wandon su. Shin da shi da dangala wando wanne fi matsayi a addinin musulunci? Dangala wando ba suna annabi ba ne? Ha, da shi yana tare da yan boko suna aske gemu tare da shi, bai ce musu ku daina aske gemu ba, muna tare da ku, ku bi sunnan annabi ba. Suna tare da shi da iri suna tare da shi, bai musu nasiha, bai gyara musu. Wannan ba laifi ba ne, laifin shine sai an masa raddi ya gyara matsalarsa wajen ci da addini. To wannan matsala ne.
To ba wani shafaffe da mai. Lokacin da Imamu Malik ya ce ma minna illa radun wa mardudun alai, hadda shi yake nufi, shi Imamu Malik din haka ya faɗa, ya ce kowanne a cikin mu babu wani mutum ne face sai ana masa raddi, shi ma na yi. Imamu Malik ya sa kansa a ciki. Saboda haka gyara ne da fahimtar addini ya kamata mutane a zauna a musu, su fahimci kimar addini, darajar addini, darajar sunna ɗaya. Sunnar aswaki tafi darajar malami, dan ita sunna ce a musulunci, shi kuma malamin ba sunna ba ne a musulunci shi, sai idan ya tsaya ya bi addinin. To ya sauka a shalda, mun rabu da shi. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka Allah ya siffanta malamai da kare. Kar ka ji haushi dan mun cewa malaman ka ulama tumbuna sun ki sunna. Kar ka ji haushi. Su koma su bi sunna, da mu kimanta su. Su koma su daina maula, za mu darajanta su. Su koma su daina kwaram, za mu kimanta su. Shi ne kawai gaskiyar magana. Saboda haka ya ƴan uwa, duk wanda ya ɗauki wani abu kaso na addini ya zama baya aiki da shi, to bai da wata kima, bai da wata daraja. Ka duba ka ga yanzu a satin nan nake gani, shekaran jiya ne ko jiya ne, wani ɗan fim ne ya kai ziyara ma wani malami na tafsiri a Abuja. Na san wasu da yawa sun gani a cikinku. Wannan fitinar ta ina ya samo ta? Shin ɗan fim ɗin Hausa ya kamata ya zo majalisi na tafsiri a ce har a tashi a tafsirin ba a ma sauke maudu'i a kansa ba? Ta makasan saboda zub da kiman addini, su 'yan fim ɗin nan ƙofar ragofa suke muku. Ɗan fim ina ya ga tarbiyyarsa, ɗan fim ina ya ga kimarsa, ina ya ganta. Ɗan fim ne ya kama hanya ya tafi wajen bijimin malami mai tafsiri. Ɗan fim ɗin nan suna raya cewa da ku da su aiki ɗaya kuke yi, kuma jahilai suna ɗaukan wannan magana. Lokacin da ɗan fim ne ya kawo ziyara wajenka, ya tarar da kai kana tafsiri, me ya kamata ka masa? Nasiha. Wannan shine abin da annabi yake yi, wallahi a aikin annabi kenan. Amma idan ka bari har ya tashi a wajen, aka fito ɗalibanka har a samu wani ya gyara yana ɗaukan hoto da shi, hoton ma fa haramun ne, amma ka san akwai ɗaliban ilimi cikin ɗaliban wannan ulama capacity ɗin, an fito da ɗan fim ɗin nan, wai Ustaz da ɗan galallen wannan sa, wai ya tsaya wai yana ɗaukan hoto da ɗan fim. Tir! Wallahi. Tir! Ustaz, ka ɗauki hoto tare da ɗan fim a ganku tare. Allah ya sauke mala. To, ka ce mun me ya jawo haka? Sassaucin da malaman suka yi har aka zo wajensu ba su adiresin ɗinsa su gwada masa laifinsa, aikin da yake laifi ba ne. Da zai yi batan kai ya zo inda muke karatu, na rantse da Allah tafsirin ya kare, duk a kansa za mu ƙara karatu. Wannan shi ne, in ya tafi ya so kada ya ƙara dawowa, ya rage nashi. A matsayinsa na musulmi, ba za a hana shi zuwa wajen ƴan uwansa musulmi ba, ba za a hana shi zuwa wajen tafsiri ba, amma ya sani matuƙar ya ji yana da izzan da zai iya zuwa har gaba, wai fa har na shiga masallacin ana ɗaukar bidiyon sa mala. Ɗan fim, ɗan fim. Har ulama capacity matsayin ku ya kai wannan matsayin? Wannan fa shine duk matsalan da ka ji take ta taburza tsakaninmu da su. Gaba ɗaya tafarkin addinin ne da akalan addinin da inda addinin ya sa gaba, gaba ɗaya in ka lura suke neman su juya masa ma tafarki gaba ɗaya addinin. Ba kyaman mai ma'asi, mutum mai laifi ba a kyamansa. In kai magana sai su fara, ai annabi ya je wajen wasu wayanda ba musulmai ba ya musu mi. Ah, da annabi ya je wajen wayanda ba musulmai ba me ya musu? Wallahi ba wani mutumin da annabi ya je wajensa kawai saboda wai yana son sa saboda ƙauna haka kawai. Babu. Wallahi idan ya je wajenka, duk marasa lafiya wanda suke mushrikai da annabi ya je gaishe su, ka je ka koma kan hadisin ka gani da ya je mai musu. Wallahi nasiha ya musu. Kai, hadisin wannan da manzon Allah ya zo ya gaishe shi, Da manzon Allah ya zo ya gaishe shi ya musulunta, mai manzon Allah ya ce? Alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nari. Musulunta yi. Bayi da lafiya, annabi ya je gaishe shi, mushriki ne. Amma manzon Allah da awaye masa kan ya musulunta, kuma ya musulunta. Kai da yanzu dan fim ya je majalisinka, me ka masa? Me ka masa? An gan shi ne alaniyatan a bainin jama'a, nasiha da naka masa a bainin jama'a ne. Amma ba maganan ya zo yana gwada kafaɗa da kafaɗa da malamai masu karantar da sunna, kuma ku tafi ku ce wai nasiha da naku masa a ɗaki ba ne. Wannan rainin wayo ne. Saboda akwai farfaganda da take yawa kan cewa su ma gyaran tarbiyya suke, kuma waɗanda ba su fahimci addini ba da 'yan boko nasu zata da ku da su duka aiki ɗaya kuke yi. Ta ina aikin malami ya haɗu da aikin ɗan fim ya zama abu ɗaya? Dole mu gaya musu aikinmu da nasu ba ɗaya ba ne, kuma yaƙan abin da suke muke yi. Wannan shine, saboda kana gini ne yana rusawa. Shi fa ɗan fim da ka gani kana gyaran tarbiyya na rusawa ne. To ta ina aikin ku ya zamo iri ɗaya? Ko ka san akwai ɗan fim ɗin da saboda lalacewan wasu gurɓatattun malamai a ƙasan nan sai da ya koma yana cewa da ma ka ba da kuɗi a gina masallaci gwanda ka bayar da kuɗi a yi fim. Ko ba ku san wannan maganan ba? Ɗan fim ne ya faɗi wannan magana. Ya ce da ka ba da kuɗi a yi ta ginin masallaci gwanda ka ba da kuɗi a zo a shirya fim na gyaran tarbiyyar mutane. Wai a fim ne za a gyara tarbiyyar mutane. Me ya jawo wannan magana? Ka ce mun lalacewa da kaskancin da malaman suka jawo. Ba ku san laifin malamanku, ba ku san laifin malamanku, kuma wallahi tallahi ba akan daidai suke ba. Yawa. Yawa, ba akan daidai suke ba. Yawa, ni kuma ko bakinka na fidda bomb sai na gaya maka. Yawa. Shine. Dan wallahi na rantse da Allah, insha Allahu, da in je gaban Allah akwai wani abin da nake tunanin in faɗe shi na barna ban faɗa ba. Wallahi tallahi gwanda ku ɗauki rayuwa na. Yawa. Saboda haka duk abin da na gani na barna wanda ya rage na gan shi barna ne kuma idanu ne kai kai, in Allah ya yarda sai na yi magana a kansa. Ya rage naka ne duk abin da naka ɗauka ka je ka yi. Kai ta shafa wannan. Yawa. Saboda haka ziyaran da ɗan fim ya kai wa malamin capacity a Abuja barna ce. Barna ce. Yawa, ba ƙara ba, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Barna ne. Kuma mun faɗa maka.